Masu kallon mu, ina tare da Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, wanda muna nan a Maraba, wato ta jihar Nasarawa, inda kamar yadda aka sani yana daga cikin matasa masu tashi a ɓangaren wato Jamus Arewa kenan wanda ake ji da shi. Alasan, barka da sallah.
Barka dai.
Da fata an yi sallah lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi.
An je hutun sallah an dawo, a yanzu ce hutun azumi an dawo, sallah ta zo. Mun ka fara buga dambe kamar ka fara wato jiran zazu da sauran 'yan dambe. Bari in je tukunna yanzu 'yan kallo su fara sanin tukunna. Alasan, baya ga Dambe Warriors da muke tunanin cewa kana cikin Dambe Warriors, a dambe na ɗaiɗaikun jama'a da kake ganin za ta haɗa, da kake jiran waɗanda dama na san ka tafi da tunda ka fara ɗauka ɗai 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 kafin a tafi hutun sallah. Yanzu an dawo, menene burin ka yanzu da kuma su waye a gaban ka wanda Alasan yake ganin cewa fa dama jira yake dama azumin ya wuce a ɗora da su? Masu kallo na sauraron ka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu.
Sai ka ɗaga murya.
Iyayen gidanmu kudu da arewa da gurin maɗa, ina kowa barka da watan da sallah.
Su suke kallon ka, su ya kamata ka eh.
Ina kowa barka da sallah. Mun shiga Ramadan, Allah ya mun fita lafiya, Allah ya ba mu ikon ganin baɗi.
Yawa.
To ni masu wai 'yan dambe kowa wanda ka gani, ai duk wani matashi a daidai yanzu ba matashi ba, kowa ma.
Eh.
Kowa ma duk daga babba har yaro, ni kowa jiran shi nake saboda ni dambe na fito. A wannan type ɗin mai iska kowa jiran shi nake saboda yanzu ta kama da kowa zan iya dambe.
Kowa.
Kowa zan iya dambe.
In ka ce kowa fa, bari mu cire a arewa, bari kawo arewa.
Eh.
Akwai Gurma da akwai kudu.
Eh mana, ai su ɗin da to dama arewa zan dake ba arewa ne ɗan uwana in ba dan Warriors ba. Ai dama su ɗin nake ma magana a kansu.
In aka ce kowa a dambe, musamman idan aka je Gurma da kowa zai fara kawo Mai Takwasara.
Allah shaida.
Kowa Mai Takwasara, kana nufin shi ya cikin lissafin ka?
Ha to ai shi ma yana lissafi na tunda dambe ta kama dole ma ya yi da shi. Ko ba haka ba, tunda nauyi ɗaya muke da shi kaga dole za mu yi dambe da shi duk kafin ma ta haɗa wannan za ta iya haɗawa a wani waje kafin ma ta haɗa a Warriors. A shirye nake ni, ba wani fargaba a zuciyata.
Kana wa arewatawa albishir kenan su cewa za ka kawo musu Mai Takwasara irin.
In Allah ya yarda, alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Wa ake ji da shi a kudu wanda kake ganin cewa to fa dama kana ganin cewa kila ko ya gagari Jamusawa, lallai kila kace ya gagari Jamusawa ba, amma kana ganin cewa zai da alamu kana lissafin zai gito hanya ka kuma zaka kaure shi?
Kaman wa kenan kai kake gani a kudu?
Kai kake kai ka san kai kake taba su.
Ni gaskiya ni ba wanda nake gani wai ya wani gagara.
Ya gagara.
Gaskiya in dai a Jamus ne wannan bai buge ka ba wannan zai buge ka. Ai mu Jamus ba mu da gagararre. Ba mu wanda ya zo ya gagari Jamus sai dai mu mu gagara, ba wanda zai zo ya gagare mu saboda in dai bai buge ka ba. Ka tuna akwai ni, akwai Ramadan. Kar ka sa fa ba zan sa ma manya ba, iya matasa. Akwai su ɗan daba, akwai su ɗan mishi, akwai su Shamsu, akwai su Shahan Garkuwa. Ga mu nan dai su Bago Autan Mamman, ga mu nan dai Somtari, muna da yawa, aƙalla matasa mun kai 20. To kaga a wannan to ta yaya za ka fita? Ko yaƙi aka zo aka ajiye ma mutum mutane 20 ɗin nan kai ka san ai ba ci.
Yanzu Gurma da suka ji wanda za su tuno cewa Bahagon Zayyanu ya buge ka a Katsina, wanda ana ganin cewa idan har Bahagon Zayyanu zai iya tare ka, to na kuma ka tsallake su ba, ya za ka kai ga manya?
To ai ni wannan dama da shi na shiga azumi da shi kuma na fita.
Wa, Bahagon Zayyanu?
Ƙwarai ko yana raina wannan. Wannan fansa ka tuna fa ni fa an kulle dambe ma aka sa min dambe kuɗi da shi a nan saboda ina buƙatar fansan na zo kuma na zo bai zo ba.
Kamar yaya? Amma kana ganin tsoro ya hana shi zuwa ko kuma dai nisa ne?
A wa ya san mai nisa da yaushe muka raba ni ma ai daga Katsinan na taso na zo nan. Ko to shine shi ba zai iya tasowa ya zo ba. Wa ya san mai abin da ya hana shi zuwa. Ni da yannan da shi yannan tana haɗawa ka tabbatar ko ni ko shi ne, ko ya ƙara mun ko in rama.
An yi kashe-kashe a dambe, ka yi kisa a dambe, wani kisa ne wanda a yanzu kawo yanzu tukunna wanda kila ma shi baka ɗaukaka a wannan kisan, ko kuma wanda yana cikin littafin ka da ba za ka manta da shi ba, wani kisa ne?
Eh gaskiya ɗan alin ba ta isar ka. Ɗan alin ba ta isar ka, eh.
Na ɓangaren kudu kenan. Ai na ka buge shi?
A gawan Bature.
Yana nan a cikin lissafin ka.
Gaskiya wannan ni shine ma wannan ma nake ma mamakin ma to na ga jaki ne gaskiya.
Bai jin duka.
An ce baya jin duka to kuma ni na ga na cin mai ya dole in yi mamaki ka gani eh.
Amma kana ganin hannu ne ba zamiya bace shi?
Ha hannu ne da kuma ikon Ubangiji. Allah ya yi sai ya faɗi.
An kana lissafin riba dole ke da samun faɗuwa. Wata faɗuwa ce Alasan yayi wanda shi ba zai taɓa manta da ita, wannan faɗuwa ta ci mai rai wanda kuma ma zaton zai faɗin ba kuma ya faɗi, ko kuma kai bala'in shan wahala wannan faɗuwa, wata faɗuwa ce?
Damben mu da Bahagon Zayanin nan. Wannan damben da muka yi kafin a tashi kafin a shiga azumi.
Wanda ya kulla azumi da kai.
Yawwa to ni kawai shine a raina shine ba zan taɓa mantawa da wannan ba.
Me ne kisa irin yanayin kisan ne ko kuma ka zata ba ne ko kuma a kaji jiki ne?
Ko ba haka ba? To ai in za ka duba a kisan ni na yi damben.
Eh.
Ni na yi damben amma ni ta ba da.
Kisa tashi ce.
Yawwa, ni na yi damben amma ni ta ba da.
Na'am.
To kaga wannan ba zan manta da wannan ba, duk da na san ikon Allah ne. Eh, amma ni ma eh Allah ya ce tashi in taya ka, ni ma ina sa ran zan rama.
Kuma kana ganin za ta haɗa ku.
Sosai ma in Allah ya yarda.
Me za ka ce wa masoyanka ganin cewa yanzu kake tashi ko musamman arewatawa kai da sauran ma duka ƙungiyoyin da saboda kowane ɓangare za ka cewa duk da haka za ka ko ba ɓangaren kake bai masoyanka ne.
Gaskiya ne, ni ba abin da zan ce wa masoyana ba ce su taya mu da addu'a. Allah ya ba mu sa'a mu yayyagi abin da muka yaga. Saboda wannan damben ba fa wata sana'a ba ce mai ɗaurewa. Saboda ita da ƙarfi take amfani. Da zarar lokacin ka ya gama, to su taya mu da addu'a Allah ya sa mu yi mu gama lafiya, mu koma gida mu batta da ƙarfin mu, kan mu zama sauran irin wa'insu. Saboda da yawa ga iyayen gidanmu nan muna gani wa'insu da damben ta musu. To mu ma su taya mu da addu'a Allah ya sa mu yi mu gama lafiya kuma mu samu mu bar damben nan da ƙwarin mu kafin a ce mun tsufa.
To muna godiya. Masu kallon mu, muna godiya, kuma za ku kasance da mu da wasu sauran wasu jaruman damben amma daga ɓangaren kudu ko kuma da ɓangaren arewa. To ku gaya mana ma cewa wa kuke so mu tattauna da shi a nan gaba. Na baku lafiya. Suna Abubakar Adam Funtuwa.
Gyara miya tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.